أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم أكو إني حقوري matsala aka samu, amma yanzu ina ganin ya daidaita bi iznillahi ta'ala. To ƴan uwa masu albarka, kamar yanda kuke gani, kamar yanda kuke gani, ƴan uwa masu albarka, kamar yanda kuke gani, kamar yanda kuke gani, ƴan uwa masu albarka, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kai jama'a, kai jama'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Wato an ɗan samu matsala ne na network, da Allah ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan yi haƙuri, an samu matsala ne na network, amma yanzu na ga yayi. Wato akwai abubuwa gaskiya na ban tausayi wallahi, ku yi haƙuri. Abin da ya sa kuka ga muna magana a kai kuma muke cikin damuwa, saboda daidai gwargwado mun san wahalar karatu, mun san wahalar karatu, mun san kuma ciwon karatu. Saboda gaskiya sai da muka taɓa bid'a. Ina ganin yayi yanzu haka. Na ce abin da ya sa kuka ga muna damuwa shine mun san darajar karatu gaskiya, ko da ba mu yi da yawa ba, kuma mun san wahalar karatu, ko da shi ma ba mu yi da yawa ba, kuma mun san darajar sunna wallahi, saboda mun yi bid'a.
Kuma muka zo muka fahimci sunna. To da haka mun san daraja da kima na wannan sunna, mun san daraja da kima na wannan sunna. Da Allah idan ana ji na ai magana, saboda kada sai na gama. Duk da yake cewa ba na duba comment, amma tsaya in ɗan duba yanzu na gani ana ji. Idan ana ji sai na ci gaba, idan ana ji sai na ci gaba. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ku ɗan yi haƙuri. Idan ana ji sai na ci gaba. Ku ɗan yi haƙuri, idan ana ji sai na ci gaba.
Mun san daraja da kima na wannan sunna.
Yawwa, ana ji. To shi yasa gaskiya kuka ga muna ta magana a kai, muna ta batu a kai, kuma muna nuna damuwanmu game da abin da ake na ɓarnata ta, game da abin da ake na ɓata ta. Ka iya samu wanda shi bai san bid'a ba, bai taɓa yin bid'a ba, ba lallai ne ya ji irin damuwar mu da muke ji in ana ɓata sunnar ba. Ba lallai ne ya ringa jin haushi da muke ji in ana ɓata sunnar ba, saboda shi bai san kishiyarta ba, bai ɗanɗani kishiyarta ba. To don haka mu mun fi shi sanin matsayinta da ƙimarta da darajarta wallahi, saboda mun yi ɓatan sai da muka ɗanɗana sannan muka fito. To a gurguje wani ƙiyasi na ji Malam Sagiri yayi, kamar yadda na faɗi, ni wallahi bana bin fejinsu, wallahi bana bin fejinsu.
In ka ga na ji wani abu, to irin waɗanda suke goyon bayan su ne, waɗanda ba ɗalibai ba, waɗanda ba su san darajar karatu ba, ba su san zafin karatu ba, ba su san ƙimar karatu ba, ba su san wahalar karatu ba. Idan suka je suka jiyo su, suka ji sun yi wani abu wanda abin nan ɓarna ne fa, sai su zo su yaɗa, ana halakar da al'umma da wannan abu. To mu kuma in muka ji dole mu fito mu bayani. Kuma yanda nake faɗi, guraren mu da muke shiga, inda muke zuwa, saƙo-saƙo da muke shiga mu yi da'awa, irin su Malam Sagiru ba sa shiga. Akwai wani abu da zan faɗi a yanzu. Kaga duk wannan abin da ake ta yi, su ce kaza izala kaza izala kaza. Eh, surutun ku yana ɗan shigowa nan. Duk wannan abin da ake naka ji suna izala kaza izala kaza ko kaza ko kaza. Mutum kana garinka, ta yi baka taɓa tashi daga garinka ka je wani gari ba. Ta yi baka taɓa fita daga arewa ka je kudu ba. Ta yi baka taɓa barin ƙasarka ka je wata ƙasa ka zauna ba. Kifin rijiya ne kai. Ta yi a unguwar kuma, ta yi a local government ɗin kuma baka taɓa ma fita ba. Kawai sai dai ka hau kan mimbarinka a nan ka faɗa abin da ka ga dama, ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa, ka zagi waɗanda baka san darajarsu ba saboda baka haɗu da su a wani waje ba, baka san ƙimarsu ba, baka san irin aikin da suke ba. Kawai ka zauna a masallacinka kana zagin su. To daidai gwargwado ni na je ƙasashe na zauna. Daga cikin ƙasashen da na je na zauna, kaga na zauna a Nijar, a Niamey. Na zauna a Soni Markaz kusa da Giran Marshi. Ina da ɗalibai a Nijar, kuma ina da malami a Nijar wanda na zauna na yi karatu a gabansa. Kuma ina da ɗalibai da na koyar a Nijar, a Niamey. Kaga na zauna a Kwatano, na yi da'awa a Kwatano, na yi neman kuɗi a Kwatano, na zauna a Lagos, na yi sana'a a Lagos, na yi karantarwa a Lagos, na yi da'awa a Lagos. Sannan na zauna a Ghana, na yi karatu a Ghana kuma na koyar a Ghana, ina da ɗalibai a Ghana. To da haka wani bai taɓa barin garinsa ba. Wani bai taɓa zuwa wani masallaci ma ya yi khutuba ba sai masallacinsa. Daga nan yake zagin mutane, daga nan yake aibata mutane, daga nan yake ƙoƙarin badda a mutane, ba abin da ya sani. To kaga irin waɗannan suna magana ne ba bisa ilimi ba, ba bisa ƙa'ida ba, ba su san abin da suke magana a kai ba. Kuma wajibi ne kafin kai magana akan abu ka san shi, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Mu koma, zan danna muku abin da Malam Sagiri ya faɗi. Wallahi na ji takaici, kuma na ce in ba a yi wasa ba Malam Sagiru aka takura shi, to wallahi zai ɓaro abin da zai yi da na sani, ahli sunna su yi da na sani, sa'annan jahilai su ɓata ta sanadiyar wannan abin. Akwai wani kiyasi da yayi, akwai wani kiyasi da yayi ba hanya ma. Ana zagin jahili ko ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da arna suke gayawa annabawa, ya ɗauko abin da kafirai suke gayawa annabawa. Ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da arna suka gaya manzan Allah. Ana jahiltar da jahili, ya ɗauko abin da ‘yan bid'a suka gaya wa malaman sunna, yana so ya kiyasinsa da wannan. To kaga daga ji duk ɗalibin ilimi in ya ji to ya san cewa tabbas Malam Sagir yana da ƙillatul hasila gurin sanin me kiyasi, gurin sanin yanda ake kiyasi.
Don wannan kiyasin kwata-kwata bai hau, bai ma kama hanya ba. Wallahi da na ji sai da na yi takaici. Amma ku bari in ɗan sa muku ku ji. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Amma abin akwai ban tausayi, akwai ban mamaki, akwai ban takaici. Tsaya mu gani. Ku yi haƙuri, tsaya in sa muku ku ji. Kai, ku yi haƙuri da Allah, za ku ji.
Bambanci, amma kafin mu shiga ainihin bayanin bambanci, akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Yana daga cikin ɗabi'a da hali na mujirmai tun farkon zamani har zuwa rana mai kamar ta yau, su riƙa laƙaba wa mutane jahilci waɗanda suke husuma da su. Wannan daga cikin ɗabi'a su ce tun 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 tuni na mujirmai. Idan suna gasa da mutum, ko suna samun saɓani da mutum, ko suna ja'in ja da mutum, to kafin in za su yi magana akan abin da ake magana a kai, to sai sun ƙoƙarin jahiltar da wanda suke husuma da shi. Wannan ɗabi'a ce ta mujirmai tun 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 tun, kadiman wa hadithan, kadiman wa hadithan. Kuma waɗannan abubuwa sun zo ma Qur'ani ya hikaito mana da yawa daga cikin waɗannan abubuwa. Kai, mujirmai ma ba ma kawai su ce mutum ma jahili ma, suna annabawa ma ba su tsira ba. Annabawa ma na Allah wanda ake musu wahayi, ilimin su duk na wahayi ne, su ma su tsira daga irin wannan tuhuma ba. Mujirmai suna tuhumar su da abubuwa da yawa da jahilci, wasu ce ma mahaukata ne, wasu ce wawaye ne. Tun zamanin da annabawa duk an faɗa musu wannan, su Annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, Annabi Shu'aibu, duk annabawa za ka samu mushrikan zamanin su, mujirman zamanin su suna sifata su da sifofi na aibantawa. Domin me? Dalilin da yasa suke haka saboda su rage kimar su aidan mutane, a daina karɓar maganar su, ita ce manufarsu. Har aka zo zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi manzon Allah ai bai tsira ba. Me suka ce masa? Sun ce masa mahaukaci ne. Manzon Allah ma suka ce masa mahaukaci ne. Suka ce masa sahabbansa wawaye ne. Qur'ani ya kai mana, ya kai to mana wannan a cikin suratul Baqara: wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, ya aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ma'ana sahabbai, ana magana sahabbai na zamanin manzo Allah. Kalu, sai su ce, anu'minu, yanzu kuna son mu yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda waɗannan wawaye suka yi imani. Suka wautar da sabon manzo Allah saboda mai sun yi imani. Annabi Musa, me Fir'auna yake masa? Me yake masa? Yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Wannan annabin, wannan mazan da aka tura muku mahaukaci ne, mahaukaci ne. To kaga annabawa ba su tsira ba daga sawa, daga sa munanan laƙuba daga mujirman zamanin su. Haka sahabbai ba su tsira ba daga sa munanan laƙuba daga kan mujirman zamanin su. Haka nan ma ɗan baya su ma haka suke yi. Su Shehu Islam Ibn Taymiyyah, me ba a kira shi ba? Su Shehu Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, me ba a kira shi ba? Duk na kuma ka samu su a can su jahilai ne, ba su abin da suke yi. Har zuwa zamanin mu ne yanzu za ka samu akwai waɗansu in suna saɓani da malaman da wasu malamai na sunna, Sai su rabta musu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, Malam Sagiru. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab. Tab. Qiyasi yayi. Qiyasi yayi. Tsaya in fitan mana da arkanul qiyas a cikin maganarsa. Qiyasi yayi. Arkanul qiyas guda huɗu ne. Akwai al'aslu, akwai alfar'u, akwai al'illa, akwai kuma hukumul asli. Al'aslu cikin maganar shi Malam Sagiru, annabawa, hadda Annabi Muhammadu a ciki shine al'aslu. Yazo yana tabbatar da aslu har ya zo kansu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk aslu ne. Alfar'u wanda yake karewa wanda aka ce wa jahili shine alfar'u. Al'illa shine wannan abu da aka gaya wa annabawa, irinsa aka gaya wa wanda shi Malam Sagiri ya zo karewa, shine illa wacce ta haɗa aslu da far'u. Hukumul asli shine wannan abu da aka yi haramun ne, kafirci ne, ba daidai ba ne. To shine hukumul asli, shine yasa akan far'u. Wannan ƙiyasin ya munana wallahi. Wannan ƙiyasin bai hau kan doron ilimi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alfar'u yana da shurut. Alfar'u yana da shurut kafin ma a haɗa shi da aslu a bashi hukumul asli, yana da shurut alfar'u. Yanzu wanda Malam Sagiri ya ce wai malami ne, kaga aka ajiye Malam Sagiru ya kare cewa wannan malami ne, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. To ballantana ma har a haɗa shi da annabawa, ballantana ma har a haɗa shi da manzanni, saboda suna da'awa shi ma da'awa yake. Ballantana har a haɗa shi da irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ballantana har a haɗa shi da su Muhammad bin Abdul Wahhab. Kai, wannan kiyasin ya munana wallahi. To yanzu mu kuma mu ya kiyasta da kafirai, mu ya daidaita da kafirai mu. Shi kuma wanda ya zo karewa ya haɗa shi ya kiyasta shi da annabawa. Mu kuma mu ne a kafirai. Eh, mu ne a kafirai, ya haɗa mu da kafirai, ya haɗa wancan da ya zo karewa da annabawa da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Muhammad bin Abdul Wahhab. Mu kuma ya haɗa mu da kafirai. Ina muka haɗu shine mun faɗi abin da kafirai suka faɗi. Eh, kaga yayi kiyasin mu da su kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan kiyasi ya munana wallahi. Kai, anya kuma Malam Sagiru ya san hatsarin inda ya jefa kansa kuwa? Ya san hatsarin wannan abin da ya ku anya kuwa? Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A To shikenan, mu je, tunda ya ƙiyasta mun karɓa tasliman jadaliyan. Annabawancan da aka gaya musu abin da aka gaya musu, shin an gaya musu ne a bisa haƙƙi ko zalunci ne, ba su cancanta a gaya musu aka gaya musu ba? Duk mai imani, duk mumini zai ce abin da aka gaya wa'yancan annabawan an gaya musu ne ba bisa haƙƙi ba, ba su cancanci a gaya musu ba. Abin da aka gaya wa kuma wanda kake karewa ya cancanta a gaya masa, ya cancanta a gaya masa. To ya za ka ƙiyasta abin da kafirai suka gaya wa annabawa ba bisa haƙƙi ba da abin da kuma aka gaya wanda kai ka zo karewa, kai ƙiyasinsa da annabawa? Me annabawa suka faɗi? Malaman can da aka gaya musu me suka faɗi? Shi kuma wannan da ka zo kake auna shi da annabawa da malaman, me yake faɗi? Gaskiya ya kamata in zo in wa Malam Sagiru karatu akan kiyasi gaskiya, na kuma karanto masa qawadihul illa, irin su al-mutabaqa, irin su al-istibsar, irin su fasadul wad'i, irin su fasadul i'tibar, irin su al-qalb, irin su al-mujib. Ya kamata in zo ne wa Malam Sagiru karatu akan kiyasi, na karantar da shi arkanul qiyas, na karantar da shi shurutul asl, na karantar da shi shurutul far, na karantar da shi masalikul illa, na kuma karantar da shi shurutul illa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi da za a haskawa Malam Sagiru munin abin da ya faɗi da munin ƙiyasin da ya yi, wallahi ƙila gobe sai ya fito ya ce ya janye. Mu ka ƙiyasta mu da kafirai, ka ƙiyasta mu da 'yan bida'a, shi kuma ka ƙiyasta shi da annabawa da malumanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, zan zo ne karatu akan ƙiyasi, gwara mu ringa raddi wanda 'yan uwanmu ɗalibai za su ringa amfana. Ma dai wannan na fito muku da ƙiyasin ne tsayin sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma kam akwai ɓarna, na rantse da Allah akwai ɓarna. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, a kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kiyasi ya munana, wannan kiyasi ya munana. Tab, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina wuni, ina gajiya?
Ina gajiya, ya gida, ya ibada? Kaga ina ta hada gumi haka, ai dole ne yi gumi gaskiya, dole ne gumi. To Allah ya kyauta.
A dole kai gumi.
Kai.
Malam, wato shi Malam Sagir abun nashi ya fara cintira gaskiya, wato kuma kwata-kwata bai kamata a ɗaga mishi kafa ba. Saboda idan aka ɗaga mishi kafa akwai wanda suke da shi maganganu, duk da dai na san asalin maluma na wannan majalisin wallahi ba sa mara, saboda yanzu gaba ɗaya huɗu shi a Malam Sagir ta koma ya rinka kare shi Jamilu ne da sauransu. Yanzu wannan kiyasi da ya yi, wala akwai tsabar rashin tsayawa a zauna a tattauna da zuciya kafin magana ta fito. Yanzu wannan abubuwa da ka jero mishi na maganar sharaɗi na kiyasi da sauransu nan, wala malam karka ba wani abu ba ne, a'a, kwata kwata shi haka yake kawai, bai san su ba ne kawai, yana fitowa ne yana magana. Sannan yanzu aka ɗauki maganar nan aka latta a kan shi. Yanzu a ce maluma da suke mashi Jamilu raddi, inda akwai maluma guda uku a majalisin ai suna ciki.
Kuma ba wai sun fasa bane, suna yi. Kuma a yau din suka ga kuskure suna fitowa suna magana. Yanzu su in kuka zo, saboda za a saka a cikin su dan hadda kai sunan ka ma ya kira karara. Kun ce ma shi Jamilu jahili. Har yanzu Malam Sagir bai fito ya tabbatar da cewa ba jahili bane. Gashi makaryaci, har yanzu bai taɓa yin magana akan ƙarya da ya karere da yake mutane ba, ga jahilci, kuma bai taɓa fitowa ya ce shi Jamilin nan yana kuskure ba har yanzu. Sai dai ya fito ya ɗaure mishi gindi kaza kaza da sauransu. To yanzu ku kun ce mishi jahili, kun ce miki a wace me yake da suna, su sun ce mishi bashi da hankali. Shi kuma a gefen shi Malam Sagiri da ya zo ya magana, yan izala, ya ce yan izala yan bid'a ne. Yanzu malam, da ku da kuka faɗa mishi Jamilu wannan magana, da shi da ya ce ma yan izala yan bid'a ne, wane ne ya kamata a ce mishi babban mujrimi?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni wallahi ka san abin da ya tayar min da hankali?
Na'am.
Kiyasin mu dai da kafirai.
To ai yanzu shine ai maganar malam. Yanzu yayi wannan kiyasi ya mai da ku kafirai da sauransu, to ya ce kuma mujrimai. Shi yanzu Jamilu ba ai ba a ce mishi dan bid'a ba.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ko ba kafiri Amma ku yanzu ya ce ku yan bid'a, ya ce muku kafirai, wane ne ya zama asalin mujrimi?
Kai jama'a.
To kaga wannan magana kan shi fa take koma fa, saboda kwata kwata wallahi Malam Sagiri bai tsaya ya duba abin yadda ya kamata ba.
Kai.
Wallahi kuma malam, kamar yadda ka faɗa ka ce
Wallahi wannan abin ni ya faɗa min hankali fa. Yanzu mu ya kiyasta mu da kafirai.
To kuma ya koma ya zaman shi, wai kuma wannan wai ce ta Juma'a. Ni na rasa yadda ake wannan ta zama kudubar Juma'a, wallahi malam.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, tsaya mu ɗau wani.
Allah ya sa ya gyara.
To inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, ai sai dai ya je karatu ba da Sagiru, ba wai ya gyara ba. A'a, ya gyara. A haka ake kiyasi. Ƴan uwanka ahli sunna ka kiyasta su da kafirai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi kuma wanda kake karewa ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. To Allah ya kyauta. Zan tashi kafin in zo in yi karatun nan. Na dai dan haska muku don ku ga munin abin da yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi da na ji wannan kiyasin, hankali na fa ya fa tashi fa. Mu ka kiyasta mu da kafirai, shi ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan tsaya, ina zuwa saboda yawa, ina zuwa saboda dan a ringa ji. Wa alaikum assalam, barka da zuwa.
Sannan Mala Alkanawi, kuma ɗawainiya da aiki da ake ta yi.
To wallahi alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, ya azurta mu da ikhlasi.
Amin amin Mala Alkanawi, yanzu ina shiga Facebook ne daga ana ta wannan, nace to bari in kira in mu gaisa in yi fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode dan uwa.
Muna godiya gaskiya, abun yau na ga kai ma ya kiɗima ka sosai.
A wallahi abin ya kiɗi to an kiyasta mu da arna da kafirai.
Wallahi malam.
Shi kuma an kiyasta shi da annabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, abun fa ya fara fita daga karatu fa.
A to ai daman can ai ba karatu ba ne dama. Ai tun asali ba ya fara fita ba, in ma kace ya fara fita to daman ya shiga karatu ne, sai yanzu yake ma fita.
Daman can fa ba fa karatu ba ne ba fa.
Gaskiya ba karatu ba ne, malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu mu yanzu di ya kiyasta mu da kafirai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kuma wancan ya kiyasta shi da annabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Illa shine abin da suka yi mu ma, abin da arna suka yi mu ma shine muka yi, shine illar. Kai.
Subhanallah. Malam, kaga duk maganganunka da kake faɗa ya fito fa. Wallahi malam, duk abubuwan da kake faɗa cikin karatuttukanka na baya gashi nan yana ta fitowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a.
Allah ya kiyaye, malam.
Amin. Wallahi abin ni dai ya fara tsorata ni. Ga wani dan uwa yana kira. Abin nan fa ya fa fara tsorata ni, ku ya haƙuri wallahi. Wallahi abin nan ya fara tsorata ni ni dai kam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wani dan uwa yana kira. Mu yanzu nan ya kiyasta mu da kafirai. A illar da ta haɗa mu tsakaninmu mu da kafirai, mun yi irin aikin kafirai, amma fa wayancan kafirai annabawa suka yi wa.
Assalamu alaikum ya ce.
Kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai jama'a.
Ina maka fata na gari ya ce.
Ni ma ina ma fatan alkhairi dan uwa.
Ina ce gaskiya muna godiya da wannan abun da yake nuna mana. Wai malai, wai shi wannan malam Sagiru malam, wai yayi sisa da ahlus sunna ne ko kuma son zuciya ne yake wannan abun, ko kuma ko ya dige ne malam?
Wallahi kana ji, gaskiya rashin karatu ne da kuma jahilai da suke bin sa, shine kawai abin da zaka ce masa, amma dai yana da ƙoƙari gaskiya.
Kuma na yanzu ina ƙoƙarin sa yake a haka.
A
Yanzu kowa ya san gida ya gane ne malam.
To mu dai ya kiyasta mu da kafirai. Ya kiyasta wanda yake karewa da annabawa. Illa kuma shine aikin da muka yi irin aikin kafirancan ne. Su annabawa suka yi wa. To Allah ya kyauta. Allah ya sa to ya gane, amma dai dole mu ringa haska wa jama'a dan ma su san inda aka dosa.
Wayar da kama suna yake malam. Wannan gaskiya wannan malamin gaskiya malam ya tafiye kawai. Wallahi son zuciya da son wani ya sa ya tafiye wallahi malam baya ganin kowa wallahi in ba abin da yake sai da raya masa ba gaskiya.
To za mu haska wa jama'a kam su gani duk abin da ya za mu haska jama'a su gani har jama'a su gane, sai mu ajiye shi mu ci gaba da aikin da muke tun asali.
Ina ganewa wallahi.
To Allah ya kyauta.
Wannan abin ai sai bata mana sunna, irin wannan su suke bata mana sunna, sai ana zagin mu wallahi sai.
Gaskiya dai.
Allah ya shirya yau.
Amin. Jazakumullahu khairan. Mun
gode. Wani
Kai kai, Malam Sagiru, Malam Sagiru, Malam Sagiru. Anya ka Malam Sagiru yayi mana adalci, ka kiyasta mu da kafirai, shi kuma wancan ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya kuwa wannan kiyasi kam ya hau kuwa malam? Kai, ni abun fa ya dan fara dan tsorata ni wallahi. Kai, ah, zan fa tashi, zan tashi, zan zo ne karatu akan kiyasi gaskiya. Sai ahlus sunna sun fahimci yadda ake kiyasi, zan zo in yi karatu akan kiyasi. Kai, to Allah mun tuba.
Mu yanzu Malam Sagiru da arna ya kiyasta mu. Shi kuma wanda yake karewa ya kiyasta shi da annabawa. A to Malam Sagiru, da ka kafirta mu kawai ma kenan kawai, ai ka kafirta mu kawai ma ka huta. Tunda ai aiki ne, in dai mun yi abin da arna suka yi wa annabawa, ai kawai ka ce mu kafirai ne kawai a wuce wajen. Kawai ka ce mu kafirai ne kawai a wuce wajen ai. Wallahi gwara ka kafirta mu kawai, ka ce mu kafirai ne kawai, ya fi sauƙi. Amma ka kiyasta mu da kafirai, shi kuma wanda ka zo karewa ka kiyasta shi da annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kiyasin ya munana wallahi. A da na fa saurara, wallahi sai da na ƙara saurara. Zan tashi, kaga har yanzu irin yaranka da suke kira yanzu ban ga wanda ya kira ba, ko duk ba sa nan ba sa ji, ko sun tsorata ne da lamarinka. Malam Sagiru, sun tsorata ne da lamarinka, su ma sun ji abin ya fi ƙarfin kansu. Ka ƙiyasta mu da kafirai, shi wanda kake karewa ka ƙiyasta shi da annabawa. Abin da wa'yancan kafirai suka yi shine mu ma abin da muka yi wa shi ma wanda kake karewa. Shi yanzu ka haɗa shi ɓangaren annabawa, mu kuma yanzu ka sa mu a ɓangaren kafirai. To amma su kafirai sun cancanta a ga sun su kai annabawa sun cancanta daman kafirai su gaya musu wannan abin? Sun gaya musu ne akan haƙƙi dama? Da hannu za mu zo mu faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. A wala har yanzu yaranka ba su kira ba. Su ma abin ya fara fin ƙarfin kansu gaskiya. Wallahi har yanzu ba su kira ba Malam Sagiru. Wa'anda kace idan na ga za su ƙure ni sai in sauke su, har yanzu ba wanda ya kira ko guda ɗaya. Kuma akwai jama'a da yawa suna sauraro fa. Kaina fa ya fara ciwo fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala kaina ya fara ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu Malam Sagiru mu ka hada da kafirai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da
Uwa, da wa muke magana?
Ana magana da Aliyu Abdullahi.
To Malam Aliyu Abdullahi, muna jin ka.
Ai malam, ba za su iya kira ba gaskiya.
Allah ko.
Gaskiya ba za su iya kira ba ina. Ai malam, ka ci gaba da biya karatu kawai, wannan mutanen hakyale sai su je can su ta tashancin su.
To amma yanzu ya yi mana adalci da ya kiyasta mu da kafirai mu?
Amma yare na ilimi ba su je shi. Ai duniya ta kalla kuma ta gane abin da ke wakana. Magana shi ai shi kaga agon iyakan shi ta tsaya, don mai hankali ya zan ba haka bane.
Shi kuma wanda yake karewa ya kiyasta shi da annabawa.
To wannan kaga ai kiyasul babil ne. Ba ta yadda za a yi wannan kamantawa ta yi.
Sannan kuma to arna da suka gaya wa annabawa daman a bisa haƙƙi suka gaya annabawa.
Ai, kowa duk Wallahi malam, mun fahimta, duk mun fahimta mu, kuma su ma sun fahimta, son zuciya ne.
To Allah ya shirye su.
Amin sun amin. Amin sun amin.
Allah kuma ya tsare mu.
Amin sun amin. Allah ya raba mu da zamiya.
Amin. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abun fa ni ya fa fara bani tsoro wallahi. Wallahi abin ya fara bani tsoro. Kai, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sagiru, mu ka kiyasta mu da kafirai, shi kuma wanda ka zo karewa ka kiyasta shi da annabawa. To Allah ya sa mu dace. Gaskiya sai na yi karatu cikin babin kiyasi. Ina ganin insha Allah zan sa class zan sa gaskiya. Babul qiyas zan ɗauko raudatun Nazir ta Ibn Qudama. Ina ganin shi zan zo in karanta babul qiyas a ciki da kuma qawadihul illa da masalikul illa. Gaskiya. To Allah ka keɓo bayi.